Daga cikin waɗanda a haƙƙi a girmama akwai malamai. An ka girmama malaman boko masu karantar da biology da chemistry, balle mai karantar da addini. Wanda ya karantar da biology ya taimake ka kai matsayin ka ɗalibi ko bai taimake ka ba? Ya taimake ka. To ina ga wanda ya koya ma risala, da yanda ya koya ma biology ko chemistry ko physics, ko English ko accounting, da wanda ya koya ma risala, gare ka karanci risala ko Izziya ko Lahalari ma, balle hadisan manzon Allah, gare shi kai Bulugul Maram, gare shi kai Riyadus Salihina, gare shi kai littafi kaza, gare shi kai littafi kaza. In ka haɗu da wancan mallamin boko ha girmama shi, amma wanga tun da baya da kuɗi ba ha girmama shi. Wani irin kai gare ka? Allah ya shirya da mu. To in an girmama malaman boko, to malaman addini min babi aula. Shi wancan ilimin sana'a ne yake koyar da kai, sana'a kuma iyaka amfanin ta gare ka nan duniya. Shi ko wannan duniya da lahira ce yake gyara ma, ya gyara ma duniyarka, ya gyara ma lahirarka. Ashe cikin biyun wane ne fi taimaka ma? Wanda ya gyara ma duniya da lahira, shi shi cancanta a girma. Amma yau ba waɗanda ake wulakantarwa kamar malaman addini. Duk wani shaiɗanin yaro ta ƙadari, ɗan TikTok ko ɗan fim ko ɗan social media ya kwasu shara, za ka iska ga wani malami yake. Ko a yi fim, a yi a cartoon na wani malami da wata mugunyar sifa, ko a yi rubutu game da shi. Haka dai ga sunan dai malaman addini. Yau mutuncin malaman addini ya zama arha. To muna roƙon Allah ya shirya da mu. Ku kame bakunanku daga cin mutuncin malaman addini. Naman malaman addini guba ne, duk wanda ya ci sai ya mutu. Guba, in ka sha guba ba mutu ba kashe ka ta kai ba. To haka naman malaman addini yake. Don a kama kanku daga cin mutuncinsu. Allah ya shirya da mu. In don zanga-zanga kuma shege ya fasa, ga hili nan. Akwai wanda aka ce kai ya hito. Su ma malaman salo gare su, wai ba kai ku cewa kaɗai, don Allah ku ƙyale su. Ai biyu ce, to wa za ka shigar ma faɗa? Talakawan Najeriya za ka shigar ma faɗa da ba san ciwon kansu ba, ko waɗanda azzaluman shugabanni za ka shigar ma faɗa? Shi yasa ka gani har yanzu ban ce ko ƙala ba. Daɗa ko zuwa gaba in ce ko haka za ta zarcewa. Ni har yanzu ban samu abin cewa ba. Don su ne talakawa, ni na yi losing confidence gare su. Shugabanni kuma dama ba mu tare. Dama mun san inda mun ka ajiye su. Ina fata kun fahimta. To abin da addu'a mu, Allah ka shirye da mu. Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Fitina farkon ta an ka sani ba a san ƙarshen ta ba. To Allah ka zaunar da mu lafiya. Mun ga abin da ya faru wasu ƙasashe, ba mu fatar Najeriya ta zan haka. Don haka ku yi anniya, duk da yake kun ce peaceful ta lumana ko zanga-zanga ta lumana. To abin da ba ku gano ba, akwai waɗanda su ba 'yan lumana ba ne. Sai su biyo bayan ku, ku 'yan lumana, su zo su yi abin da ba na lumana ba. To shi yake gudu. Amma dai muna nan muna yi muku addu'a. Allah ka sa a yi lafiya kuma a ƙare lafiya. Kuma Allah shi ba da nasara in har an yi, to Allah ka sa waɗanda za a yi saboda su su saurara kuma abin ya yi tasiri. Gyara ake so, da mu, da ku, da duk wanda ɗan Najeriya yau ya san halin da Najeriya take ciki. Kuma kowa ya san akwai buƙatar gyara. Shugabanni da wasa mallamai a ta can a yi ta propaganda, a yi ta propaganda. Wannan propaganda ta mallamai ba ta yi. Mai jin yunwa bai jin wa'azi. In mutum na jin yunwa, wa'azi an ka ce ka fara mai ko ka bashi abinci? Samu abin da ka bashi, hanji yana kuka, kana wa'azi takaicin ka ma ya ka ji. Ka cika shi da surutu. Don haka cewa wai mallamai su yi suwa ba zanga-zanga wa'azi, ba wa'azi aka yi musu ba. Ku ya kamata a wa'azi, ku shugabanni. Ku yi ƙoƙari abubuwan da yaran nan sun ka lissafa, a yi ƙoƙari ku yi su da sauri. Ku zaɓi wasu muhimmai a gudanar da su, a tabbatar da gaske kuke yi, shikenan. Amma wallahi mallamai in ba ku yi annabi sai kun sha kashi. Haushin Tinubu na faɗawa bisa kanku. Don haka ku kama bakunanku. Allah ya shirya da mu. Don mu tafi. Amma dai ni ban ce ai ban ce ka ai ba. Da mutane sun yi ta bugo min in ce matasa an ka ce, ina cikin matasa? Na wuce shekarun matasa yanzu, ni dattijo nake. Amma dai in za su yi mana musu addu'a, Allah shi ba su nasara kuma ya sa a lafiya ƙare lafiya. Allah ya shirya da mu. To sai hadisi.